Ta a yau ranar Laraba. Nafila ne raka'a 12. Wannan sallar nafilan kuma ana yin sa ne tun daga wannan lokacin walha zuwa ƙarfe 11 na rana zuwa 12 na rana, kar ta wuce ƙarfe 2. Annabi ya ce a kowane raka'a a cikin raka'a 12 nan sallama shida. Kowane raka'a za a biya Fatiha ƙafa ɗaya, Ayatul Kursi ƙafa ɗaya, Ƙul huwallahu ahad ƙafa uku, Ƙul a'udhu birabbil falaki ƙafa uku, Ƙul a'udhu birabbin nasi ƙafa uku, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duk wanda yi wannan sallah, in ji Annabi, ya ce mala'ika zai kira a ƙarƙashin al'arshi, zai kira ka, zai ce ya kai wannan bawan Allah, ka sani cewa Allah ya gafarta maka dukkanin zunubanka gabaki ɗaya, sai dai zunubin da za ka yi yanzu zuwa gaba. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ɗauke maka azaban kabari gabaki ɗaya, Allah zai ɗauke maka. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauke maka ƙuncin kabari. Sannan Annabi Muhammadu ya ƙara cewa Allah zai ɗauke maka duhun kabari. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yi wannan sallan, in ji Annabi Muhammadu, ya ce dukkanin bala'i da musifa da tsanani na filin tashin alkiyama Allah zai kiyaye ka saboda albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka ɗauke mana saboda mutuncin Annabi. Daga almajirinku Imam Ismail da Kusfa Zaria. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.